Baba Suda, Sarkin Labari.
Jan gafar da ake samu wajen zartar da hukunci kan waɗanda kotu ta samu da laifin kisan kai na ƙara ta'azzara ayyukan ta'addanci.
'Yan sanda a shi sunan sun gama nasu, lauyoyin gwamnati sun gama nasu, kotu ta gama nata, an yanke hukunci, to abin da ya rage a yanke a zartar da hukunci.
Shi kuwa zumunci abu ne da ke tattare da abubuwan alheri a cikinsa, sai dai al'umma da dama sun yi shakulatin ɓangaro wajen aikata shi.
Umarni ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala a kanmu baki ɗaya.
Amma kuma wasu daga cikin al'umma sun zamanantar da zumunci inda suke yi a ƙungiyance domin su san kansu.
Rashin sanin kan juna, rashin wayewa da juna, wannan shine ya bamu himma kan cewa ya kamata mu fara ƙirƙirar taro na family.
Za kuma a ji cewa hukumar anti-corruption a nan Kano ta dakatar da ci gaba da wani gini da ya shafi ɗakunan kwana da gidajen malamai na wata makarantar kwana a nan Kano.
Ko da makaranta ce za ta yi gini a nan wajen, zai shafi inganci da lafiyar ɗaliban da ke ciki.
Muna kuma tafe da fannin mu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da haka. Sannu muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa jihar ta kammala dukkan shirye-shiryen da suka dace domin kafa rundunar 'yan sandan jiha, yana mai cewa hakan zai ƙara ƙarfafa tsaro, inganta aikin 'yan sanda na al'umma da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce za ta soma bincike kan zargin dillalan gidaje da filaye da masu ba da gidajen haya da karɓar kuɗaɗe da suka wuce kima daga jama'a. Ƙungiyar masu sayar da filaye da gidaje da ba da hayar su ta jihar Kano Kafada ta ce ta hanyar samar da doka da tsari daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano ne za a magance matsalolin da ake fuskanta a harkokin dillancin gidaje da filaye da ma magance matsalar tsaro da ake fuskanta a ɓangaren sassan jihar nan. Matatar man Dangote ta sanar da cewa ta koma sayar da man fetur da naira ta cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a jiya Laraba a Abuja. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai, yanzu kuma sai ra'ayin da kuwa turo kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda a wasu lokutan masu ababen hawa ke guduwa idan sun buge mutum akan hanya. Tare da jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
Mu fara karanto ra'ayoyin da ra'ayin Faisal Salihu Dan Goro da ce su da tabbas hakan tana faruwa. Fatan mu dai shine kullum Allah ya ƙara tsarewa kawai. Saminu Aminu ya ce tabbas Baba su da hakan tana faruwa ƙwarai da gaske. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. Lafiya Yusuf Dan Bagi ne ya ce Allah ya sa mu dace, idan mutum ya gudu akwai inda ba zai iya guduwa ba, yan uwa tsoron Allah. Kaltume Musa ta ce gaskiya Baba su da hakan ya faru da yayata, sai wani ne ma a waje ba ta haƙuri, amma shi ko a jikinsa. Allah ya kyauta. Ishamma Bakar Ilham ta ce a gaskiya wannan rashin tausayi ne da kuma rashin sanin darajar dan adam. A waisu Gambo Tudun Gara ya ce yin hakan fa ba daidai ba ne, saboda ba ka san me zai faru a gurin da kake ba. Allah dai samu dace. Yahaya Harisu Mai Riga ce kawu su da wannan tana faruwa, amma ni ban taba gani ba. Allah ya kyauta ya kuma kare mu. Mu dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Maryam Yahaya da ta ce Allah dai ya ci gaba da kare mu, amma dai hakan tana faruwa sosai wallahi, dan ko tsoron Allah ba sa yi.
To Abdulkadir, da fatan kada ka yi sa domin za ka dawo a karo na biyu. Jigon rahotannin shirin na wannan lokaci zai duba ne kan yadda zumunci ya zama a yanzu. Duba da yadda wasu daga cikin al'umma suka sha kulatan ɓangaro da shi, wato dai ba sa ɗaukansa da muhimmancin da ya kamata a ce an ɗauke shi da shi. Domin idan aka yi waiwayen baya lokacin iyayenmu na dauri aka kuma kwatanta shi da yadda abin yake a yanzu, sai dai kawai a yi shiru tamkar yaro ya ga kara ya ce na yi cilu, sakamakon tazarar da ke tsakani mai nisa. Duk da dai wasu sun zamanantar da harkar zumunci, sun mayar da shi ta hanyar yin waya ta amfani da manhajoji kamar WhatsApp da X da sauransu. Mutum yana zaune a gida yana ta lallatsa waya, ya shiga group ya faɗi abin da yake so ba tare da an ga juna ba. Wani lokacin ma waya ba ta iya buguwa sai dai waccan manhaja ɗin. To abin tambayar dai anan shine, shin me ke faruwa ne a yanzu mutane suka daina yawaita yin zumuncin, ko ban san tarin alheran da ke ciki ba ne?
Ga da yadda wasu daga cikin mutanen da ba su aikatawa suka shaidawa jakada Adam Abubakar Inda Layi hanzarinsu na rashin yin zumunci.
Gaskiya ni dai dalilin da yasa bana zuwa gidajen 'yan uwa yanzu ziyara sosai, saboda gaskiya in zaka je yanzu sai kai ta tunanin me zaka kai, ko kuma su can in ka je su ma su ta tunanin me za a baka. To shine kuma ga rayuwar yanda ta kasance, Allah dai ya sa mu dace.
Ni dai abin da yasa bana zuwa ziyara ɗawainiyar yara ga 'yan uwa a nesa.
To abin da yasa bana zuwa ziyara gaskiya yawanci muna da 'yan uwa masu kuɗi, to in ka je musu sai su ringa kallon wani abu ka zo buƙata, kai kuma ka zo ka sada zumunci ne, to sai a yi taimaka wani kallon wulaƙanci wulaƙanci. To ni kai kuma sai ka ga kakka je, ka je domin Allah, a ringa tunanin dan ka je karɓar wani abin ne, shi yasa yanzu muka taƙaita zuwa ziyarar.
Wani lokacin kana son ka yi ziyarar, amma abin da za ka yi ziyarar ne baka da shi. Wasu kuma in ka je wajen kai tsakaninka da Allah ka je ka gaishe su ne, ba wai dan abin da za su baka ba, amma sai su yi ta ɗaɗɗaura fiska suna shashshama ƙanshi kamar wani abin su ka je nema. To idan ka tuna haka kana so ka je, sai ka haƙura ka fasa zuwa.
Da yake ba tare an zama ɗaya ba, domin masu iya magana na cewa daidan wani karkataccen wani, wato dai idan wasu ba sa yi, ai to wasu na yi. Hakan dai ma ya sa jakada Hassan Mamuda Ya'u ya jiyo mana ta bakin masu yin zumuncin waɗanda ba su yadda shi gaba ɗaya ba, ba su kuma ɗauki hanyar ta zamani ba, wato buga waya ko amfani da manhaja irin su WhatsApp da sauransu.
Yanzu ka gani duk ranar Juma'a in je sallar Juma'a na dawo, zan je gidajen yan uwana makusanta. Wani lokacin kuma zan ɗau ƴaƴana yan ƙanana da yan matasan mu dan je mu ga da mahaifiyata, mu ga da ƙanne da yayye wani lokacin. Kuma sada zumuncin yanzu ya zama cewa sai yan uwa na jini kawai ake yi. Mu kuma yadda iyayen mu suka koya mana shi zumunci har da makota ma ana yi. To don haka ni akwai lokacin da nake ɗaukar zumunci in kai shi ga makota, ma'ana makota na can gidanmu da kuma makota na can gidana a nan. Alhamdulillah muna yin sa.
Har ka tuna min wani tafiya da ne kafa na ya kumbura wallahi. Tafiya kawai saboda sada zumunci. Wallahi in gaya maka malam, sai da kafan nan ya kumbura akan tafiya. Kuma garin da zaka je ma kanka ce wai a yau ka ɗauke shi ne kawai ka kai ina, sai ka je wannan gari ka kun kwana, sannan ka sake koma wani garin ma ku kwana saboda zumuncin. A halin gaskiya zumuncin da yanzu ba za a yi kwatanta shi ba.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba, domin a hannu guda kamar yadda aka ji tun a baya, a iya cewa wasu mutanen fa sun zamanantar da harkar zumunci, domin sukan yi ne ta hanyar taron family wanda ake yi lokaci zuwa lokaci, wasu a shekara, wasu watanni, wasu ma shekaru da dama, 2 zuwa 3, inda idan lokaci ya yi akan kama event center ko kuma wata babban makaranta a tare jingim iyaye da kakanni, 'ya'ya da jikoki, wasu lokutan ma har da makota ko kuma abokan arziki, a ci a sha, sannan a yi jawabai a kuma ɗabbaka zumunci. Usaini Aliyu Hamza ɗaya ne daga cikin matasan dattawa kuma memba a zuriya Gwanki Mai Lafiya da mafi yawansu suka yi sansani a unguwar Darma ƙaramar hukumar Birni, ya yi wa su da ƙarin bayani yadda suke gudanar da nasu zumuncin a zamanance har ma da dalilin yin hakan.
Ina so in shaida maka an zo wani yanayi na rayuwa da ake cewa wato kusan kanku. Ya kamata ka san kai kanka waye kai, daga ina ka fito, me danginka, me family background naka. Domin za ga ana tafiya ana cin karo da juna a ɓangaren harkar karatu, ɓangaren harkar aiki, ɓangaren zamantakewa ta rayuwa kala-kala. Sakamakon rashin sanin kan juna, rashin wayewa da juna. Wannan shine ya ba mu himma kan cewa ya kamata mu fara ƙirƙirar taro na family domin muke kiran iyaye da yayye da ƙanne da yara, muna gabatar da junanmu da kanmu domin a san juna. Kuma bayan da muka fara taro, mun yi taro aƙalla ba ƙasar ba, wannan shine na shekara 7 muna gabatar da taron nan. Kuma alhamdulillah tun daga ranar da muka fara gabatar da taron nan sai aka yi wata taswira. Ita wannan tasawira ce wacce ake kiranta Musan Kanmu. Mutane sun gane ma ta yadda na haɗu da wane, da wane ya haɗu da ni, yadda wane ya haɗu da ni, yadda zumuncin yake. So wannan sai ya ƙara ba mutane ƙarfin gwiwa wajen zuwa taron.
Kasancewar batu ne na samun lada, wannan ya sa muka yi taɓin alli da malamai magada annabawa irin su Malam Murtala Adam Jilawa kan ya kamata a ce al'umma sun riƙi zumunci.
Zumunci umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala a kanmu baki ɗaya. Allah ta'ala da kansa ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah ta'ala da kansa ya yi magana akan yanke zumunci. Manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa la yadkhul jannata qadi'ur rahami, wanda duk yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Da haka zumuncin nan da za mu tsayar da shi shine fa ka taimaki dan uwanka ya taimake ka, ka kai Masa ziyara ya kawo maka ziyara, ka so shi, ka ƙaunace shi, ya ƙaunace ka. Wannan fa shi ake kira zumunci. Saɓanin irin abin da muka ɗauka zumunci shine ka zo gurin mutum ka tarar da shi cikin damuwa, tarar da shi bai ci ba bai sha ba, ka tafi ka bar shi a haka. Wannan ba shine zumunci ba. Zumunci shine idan na zo na kawo maka ziyara, dama na zo ne in duba halin da kake ciki, la'alla kana cikin kunci ko kana cikin babu ko kana cikin ciwo ko kana cikin damuwa, sai in taimake ka, in baka magani in cuta ce, in baka abinci in yunwa ce, in baka abin sha in kishirwa ce. Wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda duk ya ziyarci dan uwansa da safe, Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi gidan aljanna, sannan zai bashi mala'iku su yi masa addu'a daga safiya zuwa yamma. Idan ya ziyarci dan uwansa da yamma, mala'iku za su yi masa addu'a, sannan za a bashi gidan aljanna, sannan daga yammacin nan har zuwa safiya mala'iku za su yi mashi addu'a. Da haka alkhairi da ke cikin zumunci ba zai kirgu ba, sai dai a faɗi abin da ya sawwaka.
Wannan da shine jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano, har ma tsakanin Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayin naku da ya tsakuro.
Cikin jerin ra'ayoyin da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano, musoma da ra'ayin Mudassir Ali Magasawa da ya ce su da ai wallahi yanzu zumunci ya yi karanci a wurin al'umma, amma sai ga yaro ya girma bai san ma gidan wasu 'yan uwan nasa ba. Ya kamata dai mu koma ga zumunci domin abu ne mai kyau. Bashir Bello Suleiman Gurin ya ce tabbas zumunci abu ne mai kyau, sai dai yanzu kash, mutane suna masa riƙon sakanar kashi, ba a sa zumunci saboda Allah. Allah ya kyauta, to amin. Adam Abubakar ya ce gaskiya ne wannan, ya kamata ya yi ana yin ƙoƙari ana yi, wani kuma ai sai dai ta waya. Maryam Daleti kika ce tabbas yanzu zumunci sai wanda Allah ya bawa ikon yi, amma ya kamata mutane su gyara dan zumunci abu ne mai muhimmanci da yin sa ya kasance lada. Musbahu a wake tambura cikin kuka da dafa kai ya ce su da ai zumunci a wannan zamanin ya zama sai wanda Allah ya zaba, domin kai zaka ce ba za ka ba saboda baka da abin da in ka je zaka bayar. Haka shi ma idan ka je wani zuba ido yake ya ga mai ka zo masa da shi. Duk irin wannan kwaɗayin da son abin duniya shi ya daɗa taɓarɓarewar zumuncin a yanzu. Allah ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya. Amin Musbahu. Ambasada Hassan Usman Suleiman ya ce tabbas Baba Suda, zumunci ginshiki ne na zaman lafiya da haɗin kai, yana kuma ƙarfafa soyayya, yafiya da taimakon juna. Amma dai abin takaicin wasu suna tunawa da yan uwansu ne kawai idan suna cikin buƙata. Ya kuma kamata mu riƙa kula da zumunci a ko da yaushe, domin Allah da manzonsa sun yi umarni da a kiyaye shi, kuma yana kawo albarkar tsawon arziki. Zainab Bello kika ce gaskiya ne Baba Suda, zumunci abu ne idan ba a yi shi a nan duniya ba za a yi shi a ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu ikon sada shi, to amin. Mu dakata da karanto ra'ayin naku da ra'ayin Hashim Bashir da ce yanzu ba su da zumunci sai kana da shi a wannan rayuwar, idan ba ka da shi wallahi ba mai zuwa inda kake, ɗaiɗaiku ne kawai dai a ciki. Allah ya sa mu dace, to amin.
To Abdulkadir, da fatan kai ma kana ɗabbaka zumunci, ba wai sai a waya ko kuma a WhatsApp ba. Yanzu kuma sai makarantar kwanan nan ta 'yan mata da ke jihar Kano, wato WTC. Makaranta ce dai mai dogon tarihi kamar yadda kowa ya sani, kasancewar ta yaye mata masu yawan gaske wanda yanzu haka sun zama manya a sassa daban-daban na jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Sai gashi rana tsaka an zargi wani mutum ya tasan makar sarata domin ya gudana aniyar cewa sai ya gina wani fili da ke kusa da ita, wanda kuma ya shafi gidajen malaman makarantar har ma da wasu ɗakunan kwanan ɗaliban. Hakan ne yasa ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar har ma da ƙungiyar iyayen yara da malamai ta makarantar da shugabanni suka koka ga hukumar nan mai karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Hajiya Uwa na Ahmad Balaraba ta shugaban makarantar a halin yanzu, ita ma ta yi ƙarin bayani kan faruwar lamarin tun farko.
Ni ma zuwa ne na tarar da wannan issue, yanzu wata na 8 a wannan makaranta. Wannan issue din kuma yana persisting over 4 years. To sai yanzu dai suka zo suka tashi mazauna gurin, ni kaina babu consent ɗina, suka ce aka yi kiran su wani guri, aka sallame su, aka ce an ba su lokaci su tashi. Iya abin da zan yi shine na yi rubutu na aika wa hukumata. Kuma tun sanda na zo aka yi min bayani, na kira hukumata da rubutu. ES ina na gidan malamai ya zo ya ga gurin. Sannan sanda aka zo aka ce an ba su kuɗi, na sake aika da rubutu. Wanzu kuma da suka zo suka ba su takarda suka ce su tashi, shi ma na sake rubuta na aika.
To bayan hukumar ta karɓa ƙorafe-ƙorafe, ta karɓi ƙorafin, Alhamis ɗin nan shugaban hukumar Kwamar Sa'idi Haya ya jagoranci tawagar ma'aikata don ganewa idansa abin da ke faruwa. Zuwa suke da wuya kuma ya umarni kan a tsayar da ginin har sai sun kammala bincike.
Nan ɗin nan wajen hostel ɗin ɗalibai mata ne, ko da makaranta ce za ta yi gini a nan wajen, zai shafi inganci da lafiyar ɗaliban da ke ciki, musamman ma saboda in ka duba za ka cewa duka windinoninsa a cikin nan gurin yake. A fahimta ta ɗan adam, na san cewa za a samu ƙarancin iskar cikin ɗakunan ɗaliban nan. Za mu samu dukkanin wasu jami'an gwamnati da abin ya shafa mu zo mu gani tare domin mu ba wa gwamnati shawara akan wannan waje.
To insha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Yayin da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe a Kano ta dakatar da gini a makarantar 'yan mata ta WTC, shi kuwa alƙalin alƙalan jihar Kano Dr. Tijjani Yusuf Yakasai alwashi ya sha kan jan kunnen alƙalan kotunan da ke ƙarƙashinsa su dinga yin abin da ya dace a duk wata shari'ar masu fashin waya da faɗan daban da ke janyo kisan kai.
Wani abu ne da ya kamata a zauna a zaune duk ɓangarorin, duk wanda yake da hannu, masu ruwa da tsaki da harkar, a zauna a dubi abin nan gaba ɗaya, a samu matsayin da ya kamata a tsaya a kai. Saboda in ba samun cikakken haɗin kai aka yi ba, to abin ba zai yiwu ba, wannan lamarin ba zai samu irin yadda ya kamata ba. Saboda idan mu mun shirya, a shirye muke, musamman zan iya samun alƙalai, zan ja kunnen su cewa lalle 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 a tsaya a tabbatar da cewa duk kes irin wa'annan in an kawo, a tabbatar da an ɗau matakin da idace.
Ya kuma ce jan kafar da ake yi wajen zartar da hukuncin kisan kai ga waɗanda kotu ta same su da laifin kisan, shi ma fa kan taimaka wajen miƙe kafar da masu ta'annacin suke yi.
An kan sami irin wannan, alƙalai su yi nasu su ƙare. Yanzu in ka je a gidan yari, mutanen da aka yanke wa hukunci na kisa suna nan jinkin a aji. Yan sanda a shi sunan sun gama nasu, lauyoyin gwamnati sun gama nasu, kotu ta gama nata, an yanke hukunci. To abin da ya rage a yanke, a zartar da hukunci. To zartar da hukuncin nan ba na kotu bane, ba na yan sanda bane, na gwamnati ne. To kaga shi ma wannan sai an dubo abin ta irin wannan, saboda za a zo in ma ka kamo din, an bi din, an yi an kare din, to a tabbatar da cewar ana zartar da hukunci. Zartar da hukuncin nan shi zai maganin abubuwan da suke faruwa.
Kasancewar alkalin alkalan na jihar Kano ya bayyana hakan ne lokacin da shugabancin hukumar shari'a na Kanan ya kai masa ziyara har ofisinsa, shi ma shugaban hukumar Sheikh Abbas Abubakar Daneji ya ƙara wa zaɓen Makuba.
Talaka ya rasa inda zai sa kansa, zuwa kotun ta bashi wahala, musamman kotunan ƙauye. Gara nan cikin birni, wato an waye da ɗaukar lauyoyi, ana wahalar da ita ma shari'a kamar yadda ake ganin ita ma tana wahalar da masu kuka. To amma abin da muke nema a cikin alfarmar wato mai girma Grand Kadi shine sa ido akan yadda kotuna suke tafiya. Na tabbata akwai inspection team wanda suke zagayawa. To zamo daga cikin abin da ake ƙoƙarin ɗabbaƙawa shine gaggawar wato hukunce-hukuncen da suke buƙatar gaggawa. A shari'a ta musulunci akwai abin da baya buƙatar gaggawa, za a yi haƙuri a kansa, to shi wannan daban yake. Amma abin da bai kai ya kawo ba, shari'a bashi, shari'a kaza, shari'ar gado, shari'ar aure, duk waɗannan abubuwa ne da zarar an tsaya an ji su za a iya warware su. Sannan kuma muna so za mu nemi samina, duk da dai ayyuka sun wa gwamnati yawa, amma mai girma gwamna yana daga cikin buƙatu da burukansa da ya sa a gaba shine ganin an tabbatar da shari'a da adalci a tsakanin al'ummarsa.
Da fatan mahukuntan sun ji, za kuma su yi abin da ya dace. Yanzu kuma sai fanninmu na tare da zakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne kan kalmar nan da ake kira ta hatsin bara. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko me ake nufi.
Hatsin bara ina ga shi ne dai kamar hatsin da ake ba mabarata.
Menene hatsin bara?
Hatsi.
Menene hatsin bara?
Shine hatsin da ake ba almajirai.
Menene hatsin bara?
Hatsin bara iri ne da ake noma shinkafa, shine na san hatsin bara.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malami na sashen koyar da Hausa Jami'ar Northwest da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
A taƙaice idan aka ce hatsin bara ana nufin abubuwa ne iri daban-daban a cikin mazubi guda ɗaya. Kamar yadda dai almajira ko almajiri yake yin bara, a bashi gero, a bashi dawa, a bashi maiwa, a bashi wake, a bashi gyaɗa, duk a koko ɗaya. Shine ake cewa hatsin bara, wato abu mai turki, abu ba bai ɗaya ba.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu karkare shirin namu na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani Adamu ne ya sanya min idanu, Husna Suleiman Ɗanladi ta sarrafa na'ura ta kuma sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.